Zan kira Malam Umar, Vice Principal 2, ya zo ya gabatar da results ɗin. Zai faɗa muku wanda suka yi na ɗaya da wanda suka yi na biyu. Tunda a kowane category classes biyu ne, set biyu ne ko? JS1, sorry, JS2, JS3 ko? SS1, SS2 ko? To, Malam Umar, bismillah.
To, a yi shiru ba. Duk da cewa alƙalin musu ya umarce ni da na faɗi sakamako, amma abin da ya fi dacewa shi ne, shi ne ya amansa ya lashe kayansa. Amma sai ya kuma saboda wayo da hikima irin ta daɗaɗɗen tsohon malami, sai ya ce bari ba shi ya kar zoman ba, shi rataya aka ba shi. To amma ko ba komai dai, hakika abubuwa sun yi kyau bisa la'akari da irin yadda kowane ɓangare suka yi ta ƙoƙari wajen kare matsayinsu.
Ya empty.
Hoto da ana yi.
Za mu fara JSS 2, ma'ana junior category ko?
Bidiyo da ci gaba.
Yes. JSS class. First category, JSS 2 ko? JSS 2 su ne suka samu mataki na farko, wato first position. Sun tafi da maki 65.5. Sai JSS 3, wanda suka zo a mataki na biyu da maki 63.5. Sai second category, su ne SS class kenan ko? SS class, SS1 su ne suka zo mataki na farko da maki 76, sai kuma SS2 suka biyo bayansu a mataki na biyu da maki 59.5. Aka tafka a tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Kuma alal hakika, kai, saurara mana, sai ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ganin cewa ya kare martabar, wato matsayin da ya ɗauka. Kuma dama ita muhawara ko musu wani abu ne wanda yake a wanda ya fi dagewa wajen kawo hujjoji da kawo misalai da kuma kawowa abubuwan da suke faruwa na yanzu, wannan shine ya fi lashe maki a irin gasar da ake yi. Na tabbatar wannan alƙalin muhawara ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin kiyayewa da waɗannan abubuwa da aka duba, wajen ganin cewa an zaƙulo waɗanda suka yi fice a cikin waɗanda suka kaura. Kuma muna masa godiya da su da dukkan waɗanda suka halarci wannan wuri, kasancewar koyaushe aka gayyaci waɗannan bayin Allah za ka ga sun zo. Duba da kowa yana da irin nasu uzurorin, amma sukan ajiye su zo su saurari abin da ake yi, su kuma ba da gudunmuwar abin da suke ganin za su iya tofawa. Kuma muna musu godiya da fatan Allah saka musu da alkhairi, da fatan abin da suke yi Ubangiji Allah haskaka gabansu, kuma Allah haskaka bayansu. Mun gode musu, muna ƙara godiya a gare su, saboda ku shaidu ne a dukkan ayyuka na makarantar nan, in dai ka saka su, to insha Allah ba za a samu matsala ba. Kuma ni nakan yi tutiya da cewar idan corpers ɗinmu suna nan, to wallahi kamar muna nan ne, saboda duk abin da za mu iya yi, insha Allah su za su yi har ma su ɗora fiye da yadda za mu yi. Saboda haka muna muku godiya, Malam Mahmud, kai da baƙinmu, duk da cewa ba kwa ji na sosai ko sai a hankali. Ya kamata nan ajin Hausa ne, ya kamata a ce kun koyi Hausa. Before you leave us, please, You try your best possible to learn Hausa because this club is not only meant for Hausa people, including you. So thank you very much for your tireless contribution. Thank you very much. To, bayan haka ina so na isar da godiyata da kuma sako da nake ɗauke da shi ƙungiyar Hausa Fasaha ta wannan makaranta.
Kai!
Ina ƙara jan hankali, wannan ƙungiya kowa ya riga ya san menene takenta: ilmantarwa ko nishadantarwa da me da faɗakarwa. Waɗannan abubuwa guda uku, ko a yanzu nan mun shaida haka. Wannan ƙungiya ba ta taɓa yin wani taro ta tafi ba ta bar mu da wani ilimi ba. Don haka na tabbatar ta ilmantar da mu abubuwa da yawa wanda yake idan har muka ɗauke su muka sa su a cikin ayyukanmu na yau da kullum, insha Allah za mu yi nasara. Musamman ma irin topics ko kuma ce darasi da suka ɗauka suka kwafsa musu a kansa. Aka ce karatu a ƙasar waje da kuma karatu a gida Najeriya, shin wanne ne ya fi? Sannan aka sake kwafsa musu akan ɗaya ɓangaren wanda yake cewa shin adalci ne fi bunƙasa a gudanar da mulkin Najeriya ko kuma rashin adalci? Wanda yake kowane ɓangare ya kawo nasa abin da yake ganin haka ne, kuma duba da irin hujjojin da kowa ya kawo, abin a duba ne. Kuma kowa, idan ni ne da zan iya cewa babu na ɗaya babu na biyu, kowa ma ya ci. Saboda idan muka dubi yadda kowa ya kawo abin da ya kawo, abubuwa ne masu muhimmanci, abin kuma a duba su a kuma yi la'akari da su. To amma dole ne idan aka ce yau gasa ce, dole ne sai an zakulo wanda zai na ɗaya ya yi na biyu. So da fatan wanda ya na biyu kar ya ji cewar wai a'a bai yi ƙoƙari ba ne ba, a'a ya yi ƙoƙari sosai. Kuma muna fatan nan gaba idan an tashi shi na biyu da zai juye ya doke na ɗaya ya dawo ya zama na ɗaya. Sannan shi ma na ɗaya ya yi ƙoƙari ya dage ya tsare kambunsa, ya kasance ya tsaya akan lambar da yake, kar ya kuskure ya shake ko kuma ya yi girgiza ya kauce. So da fatan ina muku godiya. Allah Ubangiji ya ƙara muku ƙwazo, ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, ya buɗe ƙirazanku, ya ba ku damar karatu, kuma a kiyaye a yi karatu da kyau, saboda muna fuskantar jarabawa nan gaban mu, musamman 'yan aji huɗu ko yawwa, muna fuskantar jarabawa nan ba da daɗewa ba. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba ku iko ku ci jarabawa kuma ku yi karatu da kyau. Kun gane ko? Sannan sako daga shugaban makaranta, bai samu damar halartar wannan guri ba, amma yana isar da saƙonsa na cewar yana murna da farin ciki da irin wannan tarurruka da ake yi wajen ganin cewar ɗalibai sun samu dama sun saurari abin da zai amfana da su.
Kai!
Kuma ya ji daɗi da wannan saboda wasu ayyuka da suka sha ƙarfinsa bai samu damar halarta ba, ya ba da haƙuri sosai kuma mun karɓi uzurinsa. So kuma yana muku fatan alkhairi, ya ce ku ci gaba da yin abubuwa waɗanda za su kawo ci gaba a rayuwar karatunku da kuma wanda ko da kun bar nan gurin za ku samu alherinsa a nan gaba. Ina fatan kun ji wannan sako kuma za ku kiyaye. Kuma ya yi ƙari da cewar a yi ƙoƙari a ci gaba da yin irin waɗannan taruka domin yinsu yana ƙarar da ilimi a sauran ɗalibai. Har ma mu kanmu maluma muna ƙaruwa da abubuwa da yawa. Da fatan za a ci gaba. Kamar waƙa da na ji, shi ma mai waƙa hakika ya yi ƙoƙari wajen kawo mana wasu abubuwa waɗanda da ban ma san su ba. Kuma ya kira wani abu, ya taɓa wani abu wanda ya mun daɗi a raina. Yake cewa da a ce harshen ƙasar nan na gudanar da aiki zai zama harshen Hausa, to da ci gaban da za a samu sai ya fi wanda ake kai a yanzu. Kuma muna sa ran nan gaba gaba, shekaru masu zuwa, in Allah ya yarda, wannan abu zai kasance da ikon Allah. Domin idan muka duba a yanzu ma masana sun dukufa suna ta ayyuka da dama wajen fassara abubuwan da muke yi na karatu a makarantu, kamar irin na ɓangaren kimiyya da fasaha da harsuna, ma'ana sciences and technology da kuma languages. Ana nan ana ta yin fassara, ana ganin Insha Allah idan aka ɗora wannan a matsayin manhaja ta karatunmu na Najeriya, za a ci gaba kuma za a fi ganewa abu sosai. Maimakon idan aka mashi da Turanci, watakila ba za ka gane abin da kyau ba, amma idan aka yi da yaren da ka fi iyawa, za ka gane abu kuma za ka koye shi kuma har ka iya koyar da shi. So da fatan Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Mun gode sosai, kuma ina godiya ga baƙin da suka zo. Muna fatan Allah mai da kowa gida lafiya, kuma Ubangiji Allah saka muku da alheri. Na gode, na gode. Masha Allah.